Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Tsohon shugaban Najeriya Chief Olusegun Obasanjo ya gargaɗi matasan Najeriya kan su daina ɗaukar matakin kashe kai a matsayin wata hanya ta kaucewa tarin matsalolin da suka yi wa ƙasar ƙawanya. A maimakon hakan, Aremu ya ce kamata ya yi a waiwayi hanyoyin da magabata suka bi wajen warware irin waɗannan matsaloli. Wata babbar kotun tarayya ta haramta wa hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ci gaba da bincikar tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, bisa zarginsa da cusa dalolin Amurka kunshe cikin wani faifan bidiyo da jaridar Daily Nigerian ta wallafa a shekarar 2018. Batun sulhu tsakanin gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da babban kwamandan rundunar Hizba Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa shi ya fi komai mamaye kafafen yada labarai da na sada zumunta a yankin arewacin wannan ƙasa. Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, assalamu alaikum, Salisu Baffayo ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta. Shirin da ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Tsohon shugaban Najeriya Chief Olusegun Obasanjo ya ce idan har al'amura suka yi tsauri kwatankwacin abin da ake gani a ƙasar a yanzu, to kamata yi ake ƙoƙarin tunkarar hanyoyin warware matsalolin a maimakon matakin kashe kai da matasa ke ɗauka a matsayin wata hanya ta kawo ƙarshen kunci da tsadar rayuwar da suke fuskanta. Obasanjo na wannan batu ne yayin wani taro da aka shirya kan tasirin matasa wajen tabbatar da zaman lafiya da ci gaban nahiyar Afirka, da ya gudana a mahaifarsa ta Abeokuta da ke jihar Ogun, wanda kuma taron ke a matsayin wani ɓangare na bikin cikarsa shekaru 87 da haihuwa irin wannan rana. Aremu na mai ganin idan har al'umma suka maida al'amuransu ga Allah tare da bin dokokin da ƙasa ta tanadi sau da ƙafa, to babu shakka kwalliya na iya kaiwa ga biyan kuɗin sabulu na fita daga halin da ake ciki. Kazalika tsohon shugaban ya ce babu wata matsala tabbatacciya ko mai tsaurinta ko kuma ma a ce ba ta da magani. A'a, ana iya kawo ƙarshen kowace irin matsala ta hanyar waiwayar hanyoyin da magabata suka ba a wancan lokaci wajen magance irin nasu ƙalubalen. Wannan dai wani ɓangare ne na laliban mafita ga 'yan ƙasa da tsohon shugaba Obasanjo ke haskawa al'umma waɗanda ke tsaka da fuskantar tsadar rayuwa. Duk da zaton samun sauƙi sakamakon faɗuwar darajar dalar Amurka akan naira, wacce ake kallon ɗagawar dalar a matsayin wani babban dalili da ke ta'azzara tsadar rayuwar. Domin maganar da ake a lokacin da muke tsaka da haɗa muku wannan rahoto, ana sayar da dala Amurka ne akan naira 1,600 a kasuwar Fage. Farashin da ke tabbatar da faɗuwar darajar dalar idan an kwatanta da yadda farashin ya kai naira 1,985 a 'yan kwanakin baya. Sai dai kuma duk da ɗagawar darajar nairar bai sanya farashin kayan abinci da na masarufi ya yi sauƙi a kasuwar ƙasar nan ba. Domin binciken da teburin Kowane Gauta ya gudana a wannan rana ya gano maimakon farashin kayan ya sauka, sai ma hawa da ya ƙara yi, lamari kenan da guda cikin matasan 'yan kasuwa a Kanan Ilyasu Koki ke ɗora alhakin ƙaruwar farashin kayan a wuyan masana'antun da ke sarrafa kayayyaki. Har ma dai ya ga dacewar yin kira ga gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma wakilan al'umma, domin ganin an ɗauki matakan sauƙaƙawa al'umma duba da gabatarwar watan ibadar azumin Ramadana.
Ina kira da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir da 'yan majalisunmu da sanatocinmu a ja hankalin waɗannan kamfaninnika, domin dala tana sauka amma su kuma sun kasa karya kaya domin al'umma su samu rangwame, musamman watan azumi muke nema mu shiga. Ya kamata a ja hankalinsu. Kuma muna godiya da wannan ƙungiya ta SIM da ƙarƙashin jagorancin Alhaji Nedu Muhammad Zakari da aka kai kaya Trade Fair domin a rangwantawa al'umma. Yanzu ka kaje za ka samu shinkafa da sauƙi da sauran kayayyaki. Irin wannan shugabanci ake nema. Kuma muna yaba mai girma Alhaji Salisu Sambajo, irin su Alhaji Abdullahi Dan Gongola, irin su Alhaji Sani Isa, irin su Hamisu Amir, ga irin su Munzali Mazab, irin su Alhaji Dan Yaro, suna ƙoƙari domin a samu rangwame a kasuwa. Lalle lalle a ja hankalin kamfanin nan. Kuma akwai wani kamfani da yake karɓar kuɗaɗen al'umma, sai ya karɓi sama da biliyan 1, biliyan 2, domin me kamfanin bai ma kai ƙarfin wannan jarin ba, sai a wata 5, wata 6 ba a baka kayan ka ba. Ya kamata mu ja hankali. Kuma ina nan ina shirye-shirye na, tabbas za mu gabatar da wannan kamfani a gaban hukumomin da ya dace. Dole ne al'umma su yadda cewa ba 'yan Kasuwa bane matsalar, kamfaninnukan nan su ne matsala, su karya kayayyakin masarufi domin al'umma su samu sauƙi.
Sai dai wannan kira da ɗan kasuwa Ilyasu Kokin ke wa gwamna Abba Gida Gida, da alama akwai ɓangarorin da tuni hankulan gwamnan ya kai kai domin sauke nauyin da Kanawa suka ɗora masa. Dalili kenan da Alhaji Mustapha Tinubu ya ga dacewar yaba wa gwamnan, ko da yake ya ce akwai wata buƙatar a ma'aikatar da ke kula da filaye a jiha.
Akwai abubuwan da muke ta jiye-jiye a ma'aikatar ƙasa da safayo. Jin ganin Abba Kabir Yusuf ya shigo ciki, hannunsa ya shiga ciki dumu-dumu, ministirin nan ma ta dawo hannunsa. To al'umma kuma da yawa shigowa suke, tuttuɗowa suke, ta zuba kuɗaɗensu, suke ta amfana jin mai girma Abba Kabir Yusuf wannan ma'aikata a hannunsa. To amma ayyukan al'umma sun taru sun yawa. Mai girma Abba Kabir Yusuf, muna roƙo da alfarmarka da girman da Allah ya maka da ayyukan da kake na al'ummar jihar Kano, a duba wannan ministry, a saki ayyuka. Daratoci suna aiki bilalki, famunan sakatare an samu zakakuri aiki yake yi na alkhairai, amma saboda babu mai girma gwamna ayyuka sun yawa. To ka shigo ka miƙe wannan ƙasa, ma'aikatan nan ta miƙe, zama al'ummar jihar Kano su samu abin da wasu ma da wannan abin suke kai abin da za su kai bakin.
Kamar wannan ma'aikata, wani irin aikace-aikace kuke son shi mai girma gwamnan ya shigo don a samu?
Ayyuka da ya shigo irin file file na jama'a waɗanda mai girma Abba Kabir Yusuf yake dubawa ake tsabtace su, ba irin waccan wadda yar tsohuwar gwamnati ta awon igiya ta dinga yi ba. To shi mai girma Abba Kabir Yusuf da kansa ya shigo ya ce zai tsabtace jihar Kano, zai kau da duk wani abubuwa da ake yi na rashin gaskiya da cuwa-cuwa da magudi. Wannan shine muke so Abba Kabir Yusuf ya shigo kamar yadda ya shigo ya riƙe ma'aikatar, a sawa jama'a hannu a falikansu, wasu wani a ci za su siya su ci abinci bisa wannan watan Ramadan.
Alhaji Mustapha Tinubu kenan, masoyin Abba Gida Gida, gwamnan jihar Kano. Jihar da a 'yan kwanakin nan babu wani labari da ke shan gaban yadda shaidan ya yi ƙoƙarin gilmawa tsakanin jagoran gwamnatin Injiniya Abba da kuma kwamandan rundunar Hizba Malam Aminu Ibrahim Daurawa. Har ma dai tana aka kamo bakin zaren biyo bayan sulhun da aka yi tsakanin ɓangarorin biyu, da har ta kai ga shehin malamin ya dawo bakin aikinsa saɓanin murabus ɗin da ya yi a safiyar Juma'a da ta gabata. Dalili kenan da tsohon ɗan takarar majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Gwale cikin jam'iyyar PDP, Honorable Aminu Suleiman Khalid Maidoki, ke bayyana jin daɗin yadda aka gaggauta ɗinke wannan ɓaraka da ta so shiga tsakani.
Bayan godiya ga Allah da ya sa aka samu warware wannan matsala a cikin hanyar tafi dacewa, sai kuma godiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf a matsayinsa na lamba ɗaya a Kano, wanda zai karɓi shiga tsakani na malamai magada annabawa a Kano. Wannan yana nuna girmamawarsa ga Allah, girmamawarsa ga addinin Allah, da ya ajiye cewa malamai magada annabawa ne. Na biyu, ina miƙa godiya ta musamman ga zauren malamai na jihar Kano waɗanda tashi da wannan aiki mai muhimmanci mai girma, kuma da suka nufi Allah, Allah ya ba su nasara a cikin wannan abu da ya afku. Na uku ne ba godiya ga babban malami dan uwa Malam Aminu Ibrahim Daurawa. Allah ya sa shi kansa ya yadda da wato shiga tsakani na yan uwansa malamai, kuma wannan saɓani da ya afku, in Allah ya da alheri ne da gyara akan tsari na gyaran tarbiyya na Kano. Yanzu duk wani lalatacce zai shiga siddi, duk wani mai neman shiga tsakani zai shiga siddi, domin Allah ya nuna cewa akwai gwamnati tsayayya wacce za ta karɓi abin da ya fi dacewa a tsakanin al'umma, kuma ta goyi bayan cewar mutanen Kano mutanen addini ne, kuma ta ga inda mutanen Kano suka shigo a cikin wannan saɓani suka nuna me suke buƙata, kuma gwamnati ta yi musu wannan a bisa tafarki na addinin musulunci. Da wannan nake fatan Allah subhanahu ta'ala ya yi wa Abba Kabir Yusuf jagoranci a cikin wannan gwamnati tasa.
Ba ga Honorable Aminu Suleiman Maidoki kaɗai ba, shi ma matashin ɗan kasuwan nan Baba Ayako da tun faruwa al'amarin ke kai kawo domin ganin an samu daidaito. Ya bakunce mu baki har kunne domin bayyana nasa farin cikin.
Mune wa Abba Kabiru Yusuf, zababben gwamnan jihar Kano, murna da fatan alkhairi bisa wannan jajircewar tasa da ya yi da shawarwari da manya da attajirai da malamai da masoya da suka bayar cewar a samu daidaito tsakaninsa da hukumar Hizba. Wallahi wannan abin ya yi mana farin ciki a ce mutum gwamna ne ya sauko ƙasa wai ya samu daidaito da wata hukuma da take ƙarƙashin sa, ba a fiye samu ba. Amma bawan Allah nan da yake ɗan dattijo ne, ɗan gidan malamai ne, wannan ya sa ya yo ƙasa ƙasa aka samu daidaito. Wallahi mun yi alfahari da shi. Allah ya taimaki Abba Kabiru Yusuf, Allah ya kare ka daga sharrin masu sharri.
Duk da haka wasu ba za su ga kamar ita kanta aikin Hizba zai tawaya ba, an ce dai ba a ɓari kwashe duka.
Ai kuwa muna da rawa gagaruma da za mu ba wa hukumar Hizba gudunmawanmu a harkar social media, musamman TikTok. A nan ake samun 'yan balajawo da suke sheƙe ayarsu, to za mu ja su a jiki mu yi musu wa'azi. Idan muka ga abin ya fi ƙarfin mu, za mu haɗa su da hukumar Hizba. Abu na biyu kuma, a matsayina na ɗan jihar Kano mai kisin jihar Kano, zan riga ba da 20,000 20,000 ga hukumar Hizba har tsawon shekara ɗaya don na tallafa hukumar Hizba don ta samu ƙarfin gwiwar ci gaba da ayyukanta na kauda baɗala da kauda masha'a. Muna kira ga ɗaiɗaikun mutane da su riga zuwa dare suna taimaka hukumar Hizba don a ƙarfafa mata gwiwa.
Gusawar Alhaji Baba a yakon ke da wuya, sai ga shi ma tsohon ɗan takarar gwamnan Kano Sheikh Badardin duka dai akan wannan batu. Yana mai yabawa gwamna Abba bisa nuna dattakon sulhuntawa da Malam Daurawa, wanda kuma bai gushe ba sai da ya ƙara da waɗansu shawarwari duka dai domin ci gaban jihar Kano.
Na yaba mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf yadda ya ɗauki wannan mataki. Dama haka ake son shugabanci. Idan shugaba ya kuskure, ba laifi bane ba ya yi a rakunwa ba, ya nemi gafara wanda ya batawa, kuma a zo a ci gaba da tafiya insha Allah. Wannan abu ya yi kyau. Muna ba shi shawara ya daina saurin yanke hukunci ba tare da ya yi bincike ba ko kuma ya tuntuɓi inda yake da majiya. Wannan dalilin ne yasa ake samun mai magana da yawun gwamna ko mai magana da yawun shugaban ƙasa, saboda gudun kada a samu kuskure daga wajen shugaba. Wannan abin da ya mu ya mana daɗi, kuma muna ƙara tabbatarwa da 'yan jagaliya masu baɗala a jihar Kano da yardar Allah ba gudu ba ja da baya. Malam Aminu Daurawa ya dawo, in Allah ya so yarda dukkan wanda ya taka doka ta addinin Musulunci insha Allah za a yi maganin shi a jihar Kano. Jama'a, ku ba da gudunmawa ku mata ku. Wannan yaƙi ne, duk wanda ya taimaka wannan ya taimaki addinin Musulunci, kuma Allah zai ba shi lada. Muna fatan Allah sa a yi gwamnati lafiya a gama lafiya. Irin wannan kurakurai da suke tasowa, Ubangiji Allah ya ƙara nisanta mu da su. Mai girma gwamna, ka ɗauke kai a hukunta wannan yarinya da ire-irenta, don magana tana kotu. Mun sa labarin cewa gwamnati ta ɗaukar mata lauyoyi, ana so a kori shayar a kori ƙara. Gaskiyar magana, mai girma gwamna, idan ba a hukunta wannan yarinya Murja ba, tabbas zai zamanto cewa za a ga shari'ar a ɓangare na daban. Ya kamata ka rufe ido ka ba da baya a hukunta ta daidai gwargwado na abin da ta aikata a jihar Kano.
Alshek Badardin kenan, tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano. Su ma dai 'yan cikin gida a kunshin gwamnatin Irsa Alhajiji na Goda na ganin dattakon da gwamnan Kanawan ya nuna tsakaninsa da kwamandan Hizban. Shi ya bambanta Abban da jagororin abokansa na hamayya da na Godan ke ganin ba kanance a gabansu ba.
Abubuwan da ya na saukar da kansa, na nuna cewa a matsayinsa na gwamnan jihar Kano ya tashi ya je gurin malamin mu, shehun mu Alshak Malam Aminu Ibrahim Daurawa, bisa haɗin kai da aka samu na malamai. Muna godiya ga Allah, muna gode wa gwamnan jihar Kano a matsayin mu na ƙungiyar dattawan Arewa. Mai girma gwamna, ka nuna kai ɗan kishin ƙasa ne, ka nuna kai mai jin maganar shugabanni ne, malamai da shauran dukkan abin da ya kamata. Duk wasu mutane wanda suke ganin maciya amanar dimokuraɗiyya daga jihar Kano, to Allah ya kawo ƙarshen ku. Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya zo zai ci gaba da aiki, zai ci gaba da gina addinin Musulunci a jihar Kano. Daman jihar Kano jiha ce wadda take nuna cewa ita ce ta fice a duk arewacin Najeriya.
Baka ganin cewa wannan abin da ya faru zai iya zama lam'a ga siyasar taku?
Lama'a ta fice, lama'a da su Ganduje da su Gawuna, wanda ya zo inda ka san an ɗauko kayan laifi Gawuna, baka taimaki mutane ba, baka yi abin da ya dace ba. To za mu gaya maka, shigowa Kano baka sanar da shugabancin jam'iyya ba, wannan irin abin da kuke ba za mu yarda da shi ba.
To amma baka ganin shigowar tasa al'umma yanda suka yi dafifi domin nuna farin ciki?
Waye ya saurare shi? Inda ka san kayan sumoga fa ko kayan laifi haka aka ɗauko shi ana ta yawo da shi kamar mara lafiya. To muna gaya masa, jihar Kano duk wanda ya sake shigowa ya zo ice zai taɓa wa Kano abubuwan da suke, ko kuma za ku zo ku ɗebo yara 'yan sara suka ku zo ku rinka garo su a titi. Ba lokacin kamfen bane, lokacin aiki ne, lokacin gwamnati. To muna gaya muku ki kiyaye kanku. Audu Ciranci, ga munan kanka. Allah ya kawo Mojo, shine shugaban karamar hukumar Gwale.
Alhajiji na Gode kenan, babban mai taimakawa gwamnatin Kano a kafafen yada labarai. Sai dai idan har ana magana ta san ci gaban Kanan, a ganin Alhaji Shehu na matasa Kabuga, babu isu 'ya'yan jam'iyyar APC. Don haka ne ma ya ga dacewar yin kira ga direbobin mota kansu gaggauta biyan gwamnatin Kanan haraji kamar yadda doka ta tanadi.
Muna kira ne ga waɗanda muke sana'a iri ɗaya da su masu harkar mota, musamman yadda gwamnati ta fito da haraji na masu motoci daga kan ƙaramar mota har zuwa manyan motoci. Su sai harajin nan, a shi haraji da shi za a yi gyare-gyare, musamman gyaran makarantu da kuma asibitoci da kuma ragowar ayyukan gwamnati. To ai mu yan Kano ne, kuma mu kullun siyasar mu abin da muke nema shine ci gaban jihar Kano, kuma tunda gwamna ya zo da abin ci gaba, a to dole mu kira ba, musamman ma mutanen mu da muke jam'iyyar APC, kafin dan Kwankwasiya ma ya biya.
Haraji, to da Allah dan APC ya biya haraji, saboda wannan shine zamu nuna musu lalle cewa mu kana ce a gaban mu.
Ai za su iya cewa ko a yankin ƙaramar hukuma ka fara tare wannan abin kafin ka fara kira kanan gabaki ɗaya.
Tunda gwamnati ta fito da wannan haraji, ina ganin kusan kamfani na shine ni na fara sayan wannan haraji, kuma sannan ina umarcan ga dukkan mutanen da muke harkar tashoshin mota da su a da Allah su karɓi wannan harajin hannu biyu. Sannan ma masu sai da tiket ɗin harajin ma ina kira da Allah mutane su dinga kula da su, shine ana ba su kula ta musamman saboda su ma su ji daɗin aikin nasu. Gwamnati tana da tsari da yawa. Insha Allah rabbi shine mu da muke nan tashar Ɗorayi Babba, Gwale Local Government, da izinin Allah ina ganin ma idan an tashi ba da lambar yabo, ina ganin ma shine kamfani na Furiwe ba maki da ni za a fara ba wa lambar yabo, shine musamman shi kansa damba mai tattara haraji, saboda kusan ma kamfani na ni ne na fara siyan harajin da aka fito da shi na jihar Kano a yanzu.
Alhaji Shehu na matasa kenan, tsohon kansilan Kabuga a ƙaramar hukumar Gwale. Shi kuwa Musa Zankan zuwa yi domin ganin baiken yadda Kanawa suka yi dandazon taro tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano a jam'iyyar APC Dr. Nasir Yusuf Gawuna. Wanda a ganin Zankan ɗin irin wannan taro tamkar wata barazana ce ga makomar 'ya'yan Kwankwasiya.
Ina kira da mai girma gwamna kada a ƙara bawa Gawuna dama ya ƙara shigo mana gari sakaka kai haka ba bisa doka ba. Ba siyasa ake ba yanzu, ya bari in zai irin wannan shigowar da yake ya bari sai lokacin siyasa ya izo ya shigo.
Shi ba ɗan jihar Kano ba ne?
To da ɗan jihar Kano ne siyasa ake yi, mai wace tara za a je a yi masa? Gwamna ne shi, me yasa zai zo ya mana karan tsaye har ƙwace wayoyi fa aka ringa yi fa ije ma isallami mutane har kokunan da suke a kansu. Mutanen da suka zo suke gwamnatin nan sun yi adda suka aikata, Allah kaɗai ya san irin sayi'a da suka aikata. Har za ku zo ku ringa against ɗin mai girma gwamna akan wannan kadiya da ta faru. Mai girma gwamna ya nuna mutane cewa shi adili ne. Mai girma gwamna ya nuna mutane cewa ya san addini, ya yi abin da ba daidai ba, ya zo ya ce ya gyara.
Shi ya faɗa kenan.
Ka bibiya mala, shi lokacin da Ganduje iya mulki ba sai da aka aikata, akwai makarantar da aka kulle, amma shi ya bada permission ya ce a je a buɗe wannan makarantar nan. Ya kuke haka? An taɓa samun gwamna ma da ikira malamai ya ce yana so ya zo ya ji opinion na malamai domin dai a zo a ciyar da addini a gaba, sai lokacin Abba Kabir Yusuf.
Shi yasa dole ya kwancewa nasa zani a kasuwa.
Ba magana kwance zane ba, kuskure babu wanda baya. Waɗancan mutane suka zo suka yi wa jihar Kano abinda ba a so a faɗa.
Suwa kenan?
Ana tunanin sun cinye kuɗaɗen Anko Baros. Mai girma gwamna, kuɗin da ba sa so ka bincike shi ne. Ya kamata ka binciki Nasir Isu Gawuna, ina kuɗaɗen Anko Baros? Babu abin da zaka yi wa jihar Kano. Ka je can Abuja, waɗanda ma suka yi maka wahala ka je ka sallame su.
Da waɗannan kalamai na Musa Zankan, bari mu koma kan taron addu'ar da ƙungiyar Muryar Kwankwasiya ta ƙasa ta gudanar domin bayyana godiya ga Allah kan nasarar da gwamnan Kano Abba Kabir da Kwankwasiya suka samu a kotun koli. Hassan Bala Adakawa shine jagoran ƙungiyar a ƙaramar hukumar Dala, ya bayyana wannan taro a matsayin wani makami na maganin 'yan gaza gani kan ci gaban jihar da suka sanya a gaba.
Taro ne na godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala dangane da wanda muka zaɓa, shine Injiniya Abba Kabiru Yusuf, wanda yake ƙaunar talakawan jihar Kano, mai kishin al'ummar jihar Kano, wanda ya gado wannan kishi daga gurin jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda mu ma muka yi talayin da shi a cikin wannan kishi namu. Shi yasa muka shirya taro ta godiya ga Allah na samun nasara a babban kotun koli ta Najeriya. Ƙara bayyanar da aikace-aikacenmu na wannan ƙungiya ta mu ƙarƙashin jajirtaccen shugabanmu na ƙasa, shine Honorable Suleiman Mukutar Madobi, dan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Madobi. Wannan ƙungiya abin da ta sa gaba shine yaya za a yi a ci gaba da fito da matasa 'yan Kwankwasiya na ƙasa waɗanda suke yi wa jagora wahala ba tare da ya sani ba, kuma waɗanda suke kashe kuɗinsu da lokacinsu da tunaninsu, yara ƙananu wanda muke rena a cikin tsarin Kwankwasiya. Mu aiki muke ba tare da jagora ya sani ba, amma jagorori da na jikinsa sun sani, musamman maza da mata, yara, muna ƙara cusa musu aƙidar Kwankwasiya saboda manufofi irin na Kwankwasiya. Iya wannan ƙungiya ta mu a local government muna da members akalla sun kai 3,000 a ƙaramar hukumar Dala, saboda kusan babu wata ƙungiya mai ƙarfi kamar wannan ƙungiya a ƙaramar hukumar Dala.
Yayin da Muryar Kwankwasiya ta bakin Hassan Bala Adakawa ke taya Kanawa murna bisa dacen samun Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamna. Shi kuma dugun 'yan hamayya a jam'iyyar PDP, Alhaji Aminu Gurgu Mai Fulo, ya ce kar suke kallon gwamnatin da ido biyu kan yadda take haƙilan danne haƙƙoƙin ƙananan hukumomi ta hanyar karkatar da akalar kuɗaɗe kan waɗansu ayyuka da ake cewa ana yi a ƙwaryar birnin Kano.
Flyover nan local government 44, duk local government an cire mata naira miliyan 101,655. In kai total local government 44 zai baka biliyan 4 da miliyan 472 da 820. Saboda haka ka duba kuma underpass. Underpass ɗin nan local government 44, duk local government an cire naira miliyan 81,945,701 da kwabo 39. In kai total ɗinsu local government 44 zai baka biliyan 3 da miliyan 605 da 610 da 861 da kwabo 16. In kai total underpass da flyover zai baka biliyan 8,708,430,861 da kwabo 1. Ba bisa ƙa'ida ba, haka sadara an ɗauko kuɗin ɗan Ƙaraye, an ɗauko kuɗin ɗan Sumaila, an ɗauko kuɗin ɗan Kunci, an zuba a wannan abun. Nake jan hankalin wannan gwamnatin makafin lalle ta yi taka tsantsan domin ta kauce wa abin da muka yi wa shugaban gwamnatin makafin da ya tsuguna ya haife ta. Kuɗin zaizayar ƙasa naira miliyan 600 ya tarassafi da su ba bisa ƙa'ida ba. A nan muka yi masa white paper. Saboda haka muke jan hankalin ta domin ina ƙauna Abba domin ya kare mutuncin kansa. Ya kamata duk abin da za su yi, su yi taka tsantsan. Intelligence report ɗina suna kula da su, suna kuma ba ni ƙididdiga abin da aka yi.
Yayin da Alhaji Aminu Gurgu mai fulo ke hamayya da gwamnatin Kano, shi ko Alhaji Hassan mai Zamzam na ganin ba a taɓa yin gwamnatin da ke karɓar shawarorin al'umma kamar ta Abba Gida Gida ba. Sai dai fa tattare da hakan, mai Zamzam ya ce ya hango ta baraka da rashin ɗinke ta na iya zama cikas ga tafiyar Kwankwasiya da Kanawa.
Wannan gwamnati mai jin shawara ce, irin shawarwarin da al'umma 'yan jam'iyyar nan da manyan jihar Kano aka dinga bayarwa, mai girma gwamna ya ɗauke ta, alhamdulillahi mun ji daɗi.
Wata shawara ce aka ba shi ya ɗauka?
Shawara akan wannan abubuwan da suka faru na maganar Hizba, mukiya sai dai su ji kunya. Sai dai kuma mai girma gwamna akwai wani hanzari ba gudu ba. Mutane sun hango baƙar kunama ta shigo gidan gwamnati, Bakari ba abokin tafiya ba ne. In dai har wannan mutumin ma duk kiran da aka yi wa malamai ba zai iya shigowa gidan gwamnati ba. Amma saboda dama shi haka igada, kowa ya riga ya san shi, mu mun san halinsa tun yana a caɓa, ni abokina ne, na riga na san wallahi kaidin Bakari ya fi kaidin Ganduje. Saboda haka mai girma gwamna, gaisawa ma da irin wayannan mutanen illa ne. Mutumin nan shine wanda ya dinga rantsuwa baka ci zaɓe ba, ya dinga cewa ƙuri'un gaibu ne, ya dinga aibata ina cewa yan Kwankwasiya mutane ne marasa tarbiyya, bai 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 sai ka tafi kantoma, babu cin mutuncin da bai ba.
Dan misali ya gane kuskurensa ya zo ya tuba, ba za a yafe masa ba?
Ai Bakari ba zai gane kuskurensa ba. Mutumin nan ya yi tafiya daga Shekarau, ya ci dunduniyarsa, ya zo gindin Ganduje, yanzu kuma ya baro gindin Gandujen ya aibata mu, mun ci zaɓen mu. Mai girma gwamna, duk dai da ka sha tabara ka sha yasin wayannan mutanen, to a guji gaisawa da su. Mutanen mu sun ji bakin cikin ganin sa a gidan gwamnati, duk da cewar shi ya murje idansa ya mance da duk abubuwan da yi, amma mu kuma ba mu mance ba.
Alhaji Hassan mai Zamzam kenan, bakon kwashe a gwamnatin jihar Kano. Wanda kuma da kalaman nasa ne za mu leƙa taskar mu ta ajiya da Bahaushe kan ce maganin wata rana.
Sai mu sakaci irin naku lokacin da ake binciko ƙuri'u.
Kaji ɗaya? Me yasa kuka tafi Ɗaya kenan.
A ina zuwa. Ai duk mutumin da ya san Ba za a je cross appeal ba?
Yanzu kuma me isa za ku tura lauyoyinku si kariya? Ai sai ku rabu da mu. To kaga kenan ba ku yi nasara ba.
Ai tun da mun ga kun A babu.
Magana ita ce an ba ku judgment a baki.
Babu, babu.
Mu kuma an ba mu shi a rubuce, kuma muna Supreme Court.
Na ga maka ai mu kanmu mu aka yi wa kwaci.
Ta yaya shine ai ta yaya kana da gwamnatin tarayya kana da jiha?
Saboda haka aka zo.
Na kawo jam'iyyar wata shida.
Ai gwamnatin tarayyar wacce waccan ta jiya ko ta yau?
A ta wancan lokacin ai APC ake magana.
APC ce, amma kuma ai ka san akwai wani kumshi da ake ce musu kabal.
A sama da ƙasa.
Ko yanzu da suka samu wa'annan nasarorin, ai an samu ɗaya daga cikin fila ɗin wa'ancan kabal ɗin a haya zo ce su suka alfahari da shi, shi ya kwato musu ragowar kaza da kaza. Abin da nake so ka gane cewa shine Kwankwasiya su suka taɗa kansu da kansu.
Suna mabambanta jam'iyyun? Ta yaya?
Su suka kada kansu da kansu.
Ta yaya?
Da aka zo neman ƙuri'u na jabu. Misali su da suke sun san namu na halal ne, ai ba su ce mu a bincika ba.
Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin jagoran shirin Nasiru Salisu Zango, sai ragowar abokan aiki da suka haɗar da Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu, Murtala Abdullahi Dan Sudu da Umma Suleiman. Ni Salisu Baffayo da na shirya na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.